بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد القهار العزيز الجبار المنتقم من الظالمين الفجار، والصلاة والسلام على النبي المختار وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الفراق. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
‘Yan uwana ɗalibai maza da mata, ina muna maraba da kuma taya murnan samun kanmu a irin wannan bagire, wuri inda ake karatu na addini, wanda alhamdulillahi a yau na san watakila wasu ku sun saba ganin fuska na, amma yau za ku ga kamar muna ɗauke da ne baƙuwar fuska ko? To ba baƙuwar fuska kawai za ku kalla ba. Ina son mu ba da hankali, mu natsu, mu tattaro hankalinmu gabaki ɗaya mu dawo da shi nan a nan, saboda wani karatu da za a yi mana mai mahimmanci sosai. Karatu ne mai mahimmancin gaske, wacce ko kuma in ce karatu ne wanda kowannen ba ku ba, hatta ni ina da bukatarsa. Mun fahimta? Saboda haka a natsu, ba surutu, ba tsokulan wannan, a ba da hankali waje guda. Wanda ke da dama ya ɗauki abin rubutu da littafi da me da biro ko da fensil, yana jotin abin da malam ke faɗa. Saboda Larabawa kan ce ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. Abin da aka rubuta yana nan, amma abin da aka haddace ba sai ya gudu. Da an cika shi irin nawa, cika shi da miyan kuka, gobe sai ka nema ka gani ka rasa. So a gurguje saboda kurewar lokaci, insha Allah babban malaminmu a Sheikh Abubakar Muhammad Imam ko Muhammad Yahuza Imam, wanda na'ibi ne a masallacin Juma'a da ke nan unguwar Nasarawa, na'ibin liman masallacin Juma'a da ke nan unguwar Nasarawa, malamin mu ne kuma shine jagora na Ubayyu bin Ka'ab. Haka ne? Mun san Ubayyu bin Ka'ab? A wata makaranta ce ta me?
Suna da yawa.
Eh, ta hadda ko? Hadda Alƙur'ani mai girma. So Alhafiz yau zai ba mu karatu, kuma malamin mu ne wanda kuke ganin shi. Malamin mu ne, alhamdulillah, malam kwanan ne ya gama, ya karɓo takardarsa ta gama masters a ilimin da ya shafi ilimin Ƙur'ani da hadisi. Kai ku kabbara da Allah. Muna addu'a Allah ya sanya wa karatu da malamin albarka. Allah kuma ya ƙara yasarewa, ya ƙara yin buɗi na yadda insha Allah ba majistar ba, za mu ci gaba har PhD in Allah ya yarda, kai har professor insha Allah. Akramakallahu, bismillah.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وسلم وبارك على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna yammacin ranar Asabar, wanda yau muna 21 ga watan Januwari, shekarar 2023. Mun haɗa wannan masallaci mai albarka ko wannan makaranta mai albarka wadda ke ƙarshen wannan gida mai albarka. Makaranta, ban kiyaye sunan makaranta ba. Eh? Madrasatu Daril Ulumil Islamiyya. Madrasatu Daril Ulumil Islamiyya. Masha Allah, tabarakallah. Wannan suna yayi, Allah ya sa a ce wafaqa shannun tabaqa.
Ku ce amin. Allah ya sanya muku albarka. Makaranta ce ga tana yar kankanuwa, amma sunanta ya kara da gari, kowa yawanci ya san da ita, ƙarƙashin ƙoƙarin da ɗan uwa abokin aiki Malam Muhammad Ibrahim Abba yake jagoranta. Wannan alama ce ta wato kyakkyawan niyya da kuma niyya mai ƙarfi. Duk sanda kaga suna abu ya ɗaukaka, to alama akwai kyakkyawan niyya wurin wanda ya ke ƙoƙarin wato jagorantar wannan abu ɗin. Alhamdulillah, Malam Zayyad Muhammad Rabi ya faɗi sunana, ya faɗi wasu daga cikin matsayi wanda ya yi ya wuce gona da iri sosai wurin faɗi. In kuka ce sunana Abubakar Muhammad Yahuza, in ka so ka ce wasu sun sani na da Abu Aiman, wannan sunan shi na fi shahara da shi, kuma shi aka sani da shi, kuma iya shi ke gare ni. Sauran matsayin da Malam Zaya da ya bayani matsayi ne wanda suke wato ba lallai ba ne in kai can inda ya ambata. Iyaka dai mu mun bi tafarkin masu neman ilimi, muna kuma kan hanyar neman ilimi. Allah tabaraka wa ta'ala ya mana jagora. So tunda tun kwanaki da jimawa Malam Muhammad Abba ya yi ta ƙoƙarin bibiya na akan ya kamata in zo makarantar nan ce wani abu. Ni kuma saboda yawan ayyuka, kuma ya mana maganar gaskiya, ban san ma ya ma ko in ce kafin ya mani ma ban san ya mani, saboda ayyuka sun yi mani yawa da yawa. So amma saboda nacin shi da san shi ga alheri bai gushe ba sai da ya ga wannan abu ya tabbata. Allah ya saka mashi da alheri. Ban ma san me zan yi ba sai da ya turo mani babban aboki na Malam Zayyad, ya ce ya tursasa ni yi wannan aiki ɗin. Falalan haddan Alkur'ani da kuma ƙa'idojinsa. So wannan abu ne mai faɗi, kuma na dubi lokacin ɗan kankani ne, amma dai kuma menene za mu faɗi abin da ya sawaka. Sanda ya faɗi wannan, sai na ga wannan ne mai unwanin ya yi daidai da waken da wani malami ya rubuta, ana ce masa Muhammad ibn Abil Hassan. Malami ne ɗan zamani, ma'ana ɗan wannan zamani ɗin, ba zamanin da yake ba. An fahimta? Ya rasu amma bai jima da rasuwa ba, Allah ya gafarta mashi. So wannan malamin ya yi waƙe a cikin manzumansa, ma'ana littafin da ya ƙunshi waƙen ilimi. Wannan manzuman sunanta Uqudul Junan fi Adabi Hifdhil Qur'an. Kun gani? Uqudul Junan, an ce uqud jam'u iqid, an ce iqid abun wuya. Kun san abun wuya ko? Sarka ta wuya. To uqudul jinan, uqudul junan, sarƙoƙi, an gane, sarƙoƙin wuya, amma junan na lu'ulu'u. Kun san sarƙan diamond ko? In yanzu wata yarinya ta kuskure ta zo da sarƙan diamond makarantar ga me za a ce mata? Ke kuma gida ki cire shi, wallahi ka a sace shi. Haka ne ko ba haka ba? Za a yi yanzu a sa ma yarinya karama sarƙan diamond ta hito da shi? Zai yiwu? Ok, ba ku san diamond ba ko? Ko sarƙan zinari. To ya sanya ma wannan ƙasida suna, ko kuma wannan manzuma suna, Uqudul Junan fi Adabi Hamalatul Qur'an, mana saboda kyan manzuma din, kyan waƙen. Ya ce mashi to wannan waƙen kamar sarƙan lu'ulu'u ne, sarƙan diamond, an gane, wanda na tsara shi fi adabi hamalatil Qur'an, game da ladubban wato masu haddan Alqur'ani, ko fi adabi hifzil Qur'an, a cikin ladubban haddace Alqur'ani. Wannan manzuma din tana da yawa, tana da yawan baituka, wanda ya kasa, ko kuma ce ya yi wannan manzuma din, malamai sun kasa manzuman har yanki yanki guda takwas. Allah ya kaddara za mu faɗi yanki bakwai, mu bai yankin ƙarshe, saboda yankin ƙarshen nan da na farko ma duk ba su da wato fa'ida sosai a wurinmu. Yankin farko ya faɗi manufa ne da ya sa ya yi wannan waƙe ɗin. Yankin ƙarshe na takwas gaba ɗaya yana khatima ne, concluding kenan ko, yana rufewa ne kawai, an gane? So kila wasu za su ji sun san waƙe ɗin. Farko, yankin farko yana mana magana akan manufan ƙirƙiran wannan waƙe ɗin, tun daga alhamdulillahi alladhi aghnani wa a'azzani bi tilawati alqur'ani ثم الصلاة على النبي المصطفى خير البرايا من بني عدنان. يا طالبا سبل النجاة وراغبا حفظ القرآن بلهفة وتفاني، إني أسوق موضحا لك خطة تبدو كمثل قلائد الأقيان، تقرأ بها القرآن سهلا لينا تنجو بها من آفة النسيان. Wannan yanki din mana daga farko har zuwa tanju biha min afatin nisyani, malam na faɗin manufan kirkiran wannan baiti. Bayan ya yi godiya ga Allah ta'ala game da wato falalan da Allah ya mashi na haddan Qur'ani, shi hafizin Qur'ani ne, ba wanda zai yi magana kan Qur'ani sosai sosai a fahimta kamar wanda yake ya haddace shi, saboda ya sha wahala haddan shi, kamar yadda zamu ji can gaba. An gane? Sannan ya salati da aminci ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jikan Adnan. Sai ya ce, ya kai mai neman ka haddace Qur'ani ka samu kyakkyawan tafarkin Allah, mun sani cewa haddan Qur'ani idan kana son ka yi ta ka zama hamil na Qur'ani, dole ka tsayu ga abubuwa guda biyu. Abu na farko shine wato iqamatu hurufil Qur'an, sannan abu na biyu iqamatu hududil Qur'an. Ya zama ka tsaye da harufan Qur'ani, ka yi karatun nan zai kyau irin yadda su Malam Muhammad suka iya, ka yi koyi da shi, ka yi gunna, ka yi kalkala, ka yi idgham, ka yi waye ahkamut tajwid, ka kiyaye. Kar ka riƙa yin karatun nan kaman ba larabci ba, Hausa Hausa, gwaranci gwaranci, ba a yin hakan. To wannan shine tsaye da harufan Qur'ani. Sai kuma iqamatul huruf, shine iqamatul hudud, ya zama ka kiyaye hukunce hukuncen Qur'ani. Ba kana karantar Qur'ani ba amma kuma ɗabi'unka suna saba ma Alqur'ani. Za mu ji wannan duka, wannan bai dace ba. An gane? To kai wato mai neman wannan hanya ɗin ka haddace Alƙur'ani, gani nan a sukun wadda hallaka khuttatan, na koro maka plan. Kusan plan ko? Kusan plan? Yanzu mutum ya je makarantar primary, ya fara primary 1, ya fara primary 1 ne a 2000, wani shekara zai gama? Wani shekara? In ya fara primary 1 2000, okay, in ya fara primary 1 2020, 2020, wani shekara zai gama? Eh, 26 ko? Ya kuka yi kuka gane? Saboda daman can akwai plan ko? So amma yanzu ka zo kana haddan Qur'ani, akwai masu haddan Qur'ani na cikin ko? Ko duk ma kuna yi? To wani shekara za ka haddace? Wa zai gaya mana wani shekara zai haddace Qur'ani? A samu mutum guda ya gaya mana. In ya gaya mana zan ba shi kyauta. Kan ka faɗi da molanka, in ka faɗi sai ka faɗi plan ɗin da kai. Kun ga illa kenan. An gane? To in baka da plan, zan faɗa maka plan. Dole ya zama kana da plan. In ka shiga makarantar hadda, zan haddace Qur'ani ne bayan shekara 3, bayan shekara 8, saboda ina yin haddana kullum, ina yin shafi ɗaya. Shafi ka zaki ga Alƙur'ani. In ne divided ɗin shi to yawan satin da ke gare mu a shekara, a shekara muna da sati 48. Izo nawa zan yi? In ina yin shafi biyu zan samu izo 19. Ka taɓa lissafawa? So in kana yin haka ba za ka yi ƙasa a gwiwa ba. Duk aikin da kai ba plan za ka gan shi yana ta lalacewa. Haka ne ko? Ko makaranta kake yi kana primary, aka shekara da shekaru ana ta maka repeating. Ƙarshe babanka me zai yi? Ya canza ma makaranta ne. Sai canza ma makaranta ko? Saboda me? Babu hadafi. So dole ya zama akwai plan. To zan tsara maka plan. Kun ji hutta? Plan ɗin nan da zan tsara maka tabdu ka mithli qala'id al-aqiyan. Zai ya kasance plan ɗin nan kyakkyawa, zai kyau, duk wanda ya gan shi gwanin ban sha'awa, kaman sarƙoƙi. Yanzu mun ce sarƙoƙi ko? Me muka ce sarƙoƙi da zu? Mun ce uqud. Uqud jam'u aqid. Sannan ana ce masarƙa qilada. An ji? Qilada ƙwaya ɗaya. Da yawan su qala'id. An ji? To zai zama kaman sarƙoƙi al-aqiyan zinari. Yanzu mun ce sarƙan me? Lu'ulu'u. Yanzu mun ce sarƙan me? Zinari. Wanne ne ba wanne ne ba? Kowane sabon yabawa ne ko? Eh? Ya ka baka kyautan sarƙan zinari, kila ma ba za ka sa ba. Sai mamanka ta ce koye shi. Yanzu ana sai da shi ₦200,000. Nan da shekara 2 zai koma, yana iya koma ₦300,000. Haka koye shi. A yi ne a sai a shiri ba.
An gani? To yana da albarka kenan ko? Kun gane? Taqra biha alqur'ana sahlan layyinan. Idan ka karanta wannan plan ɗin da na maka, za ka iya karatun Qur'ani cikin sauƙi, sahlan layyinan. An gane? Tanju biha min afatin nisyani. Wannan plan da na maka, za ka tsira daga ciwon mantuwa. In mutum ya hada ba yana mantawa ba. In za ka kawo mutum hadda makarantar ga, sai Malam Muhammad ya ce mashi, "To ka taɓa yin wata makaranta hadda?" Ya ce, "Na taɓa yi." "To me ka haddace?" "Na haddace izo 5." "To ka iya su?" "A'a, wallahi na manta." A'a, ana samu haka nan ko ba samu haka nan? To ya za ka yi ka daina mantawa? Sai ka saurara ka ji. An gane ko? Wannan ya faɗi manufan ƙirƙiran wannan baiti. Yanki na farko kenan. Kun gane? Sai yanki na biyu, me zai gwada mana? Zai gwada mana hanyoyi, wasa'il, yanda ake bi. An gane? Hanyoyin da ake bi na farko-farko a wurin haddan Alkur'ani. Tunda ya faɗi manufa, yanzu zai faɗa maka, zai ce maka ga yanda ake yi idan mutum zai haddace Ƙur'ani, ga hanyoyin da ake bi. Kun gane? A cikin wa'annan baituka da za mu karanta. Akhlis li rabbika wad'uhu li yuthabbitak wa yuzilu anka wasawis ash-shaytani. Farko, kai ikhlasi don Ubangijinka, ka yi don Allah. Me ma'anar yi don Allah? Yayin da ka zo ka shiga haddan Qur'ani, aka tambaye ka, "Me yasa kake yin haddan ga?" Sai ka ji, "Ina yi ne saboda gobe kiyama an ce mahaddata Qur'ani za su ceci iyayensu, ni kuma ina son in ceci babana, in ceci mamana." Don wa kake yi? Don Allah. An gane? Saboda sakamakon me? Gidan aljanna ko? An gane? Ina yi ne saboda samu albarkar rayuwa. An ce makaranci Qur'ani yana samun albarkar rayuwa. Don wa kake yi? Don Allah. An gane? Ko da zuciyarka ta ce maka je ka yi saboda ka samu kuɗi, je ka yi saboda ka yi wani ko ki yi wance, canja niyya. Eh, ki zo din, amma ki canja niyya, ka canja niyya. Kun fahimta? Ana ganewa? Suka yi ikhlasi, ka yi don Ubangijinka. An gane? Aikin da aka yi don Allah yana dawwama. Shi yasa na ce muku yana gwada cewa alaman yana wannan gwada mana alaman cewa Malam Muhammad wannan aiki akwai ikhlasi a tare da shi. Allah ya sa. So yayin da aka yi ikhlasi, za ga abu ya tabbata. Idan ka ga abu an yi shi bai je ko ina ba, ya gurgunce, to akwai matsalar ikhlasi. Gane? To kai ikhlasi, idan kai don Allah zaka tabbata. Kullum kana tunanin me? Girman ladan nan ko? Wad'uhu li yuthabbitak, sannan ka roki Allah domin ya tabbatar da kai. Sai ka yi addu'a. Bayan ikhlasi sai me? Sai addu'a. Allah, ya Allah ka tabbatar da ni, ya Allah ka sa an ba wannan karatu, ya Allah ka taimaka mani. In kai karatun Qur'ani musamman, ka roƙi iyaye ma su yi maka addu'a kuma shi ma. In gane? Duk lokutan da ake karɓa addu'a, kai addu'a in kana da Qur'ani, ya Allah ka tabbatar da ni. An gane? Wa yuzilu anka wasawisa shaytan, kuma Allah ya gusar maka da waswasin shaytan. Waswasin shaytan, kai baka iya. Waswasin shaytan, kai ai wacce ta ba zuwa, ki ma ki ba zuwa. An gane? Waswasin shaytan, ya za a yi a ce matsayina a ce an man bulala latti, ban ma ƙara zuwa makarantar nan. Duk waswasin shaytan ne. An gane? Allah ya gusar maka da waswasin shaytan. Wa yuzilu anka wasawisa ash-shaytan. An gane? Kun ji wannan? Ikhlasi, yi don Allah da kuma addu'a ko? Wada'i dhunuba saghira, wannan duk wasa'il ne, hanyoyin haddan Qur'ani. Wada'i dhunuba saghiraha wa kabiraha, kuma ka bar zunubi, babban zunubi da ƙarami. Wanda ke aikata zunubi yake haddan Qur'ani, to ɗaya zai ja ɗaya. Ko dai Qur'ani ya ja zunubin ne ya kora zunubi, ko zunubi ya ja me? Ya ja Qur'ani. Wal iyadu billah. Fadhanbu yutfi'u jadwatal adhani. To ka sani, zunubi da ka gan shi, yutfi'u jadwatal adhani, yana kashe wutan ƙwaƙwalwa. Ba akan cewa na kawo wuta ba? Kai wani akwai kawo wuta. To zunubi sai ya zo ya sai ya yayyafa ma wutan nan ruwa, sai ta yi, sai ta mutu. Kun gane? Da kana kawo shahi ɗaya, da kana kawo shahi biyu, da kana kawo rabin shahi, sai ga yanzu da kawo aya ɗaya. Me yasa? Kana aikata zunubi, kana saba ma iyaye, kana shirka da Allah, Allah kiyaye. Ba ka sallah cikin lokaci. Duk wanda bai sallah cikin lokaci ko ke wasa da sallah, akwai matsala. Hatta ba za ta zaunu ba. Me za ta yi? Za ta gudu. Sai ka dinga shan wahala. Malam ya ta fama, wai ya aka yi da ni kana kawo shahi ba jan pencil ko guda, ban ta da kai, ban cewa ka je ka gyara hadda, amma yanzu an samu matsala, kana ina mayar da haddan ka bata haddatu ba. Me yasa? Zunubi.
Ka tsaya kai tunani, me nake ma Allah? Da ina sallah cikin lokaci, yanzu ban yi. Da ina biyayya ga iyaye, yanzu na yi baya baya. Allah kiyaye. Kun gane ko? To zunubi yana kashe wutan ƙwaƙwalwa. An ji wannan? Wada'i dhunuba saghiraha wa kabiraha fadhanbu yutfi'u jadwat al-adhan. Wa alayka bi-shaykh al-mu'ayyad bis-sanad. Mun ji ikhlasi ko? Addu'a, nisantan zunubi, sannan zaɓen malami. Zaɓen me? Zaɓen malami. Wa alayka bi shaykh al-mu'ayyad bis sanad. In zaka nemi malami, ka nemi malamin da yake al-mu'ayyad bis sanad, wanda yake yana da sanadi ga Qur'anin da ya karanta har zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin malamanmu sun karanta wurin malamansu, malamansu ma sun karanta wurin malamansu har zuwa ga manzo Allah. Yanzu ka je ka binciki wane ne malamin Malam Muhammad, zai ce ma malam wani. Kai waye malamin ka? Malam wani. Kai wa? Za ka ga ya kai har zuwa ga sahabbai, har zuwa ga manzo Allah. Wannan shine sanadi. An gane? Haka nan alhamdulillah Allah ya taimake mu. An gane? Ka samu zaɓen malami, saboda malamin da ya iya zai koya ma iyawa. Kaji? In aya ta baka wahala sai ya ce maka kayi kaza kuwa? Malam, wallahi aya kaza na bani wahala, ya zan yi? Ya ce maka ka san maganin idan aya ta baka wahala ya zaka yi? Ka ce a'a. Ya ce kai ma ka bata wahala. In aka ɗauko ƙur'anin ka aka buɗe, sai a ga wani wuri shi ya yi baƙi. Ba ana gana haka nan ba? Sai a ga wani wuri ya yi baƙi saboda me? Riƙawa da yatsa. Wurin ya yi baƙi. Kaga sha mai datti? Yatsan ka ne saboda yawan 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 murzawa. Ya yi ne? Ya yi baƙi. Alama wani ya yi ne kenan? Ya sha wahala. Ayan da take baka wahala, kai ma ka bata wahala. An gane? An tambayi wani malami, wata sura ne ta yi baka wahala cikin Qur'ani? Yace suran da ban ba wahala ba. An gane? So ka bata wahala. Kaka zama kamar wani wanda daga cikin abokanmu yanzu ya girma ya manyanta sosai. Yana ba da hadda wurin malamin shi. Malam Muhammad akan ja fensir ko? Sai malami ya ba da hadda wani shayi, malami ya ja fensir. Ya ce koma ka gyara, ya sake dawowa wani sati, ya ce koma ka gyara, ya sake dawowa wani sati. Kusan me ce? Ya ce wallahi malamin gaba ne ya haddace Qur'anin gaba, da na yage fefan nan in yadda ita. Yanzu sai ba da shayi na gaba. Kaga batu ya lalace ko bai lalace ba? Batu ya lalace. Mun gane? Zaka nan kakka shi za mu faɗi can gaba, kakka zama rago. An gane? Alhafiz thiqa, mahaddaci Qur'ani. Kun gane? Ba sai ya haddace duka ba, abin da zai baka ya zama ya haddace shi. Kun gane? Tabi ya haddace, alhamdulillah an fi son haka. Kun gane? Athiqa, sannan ya zama thiqa ne. Me thiqa? Mutumin kirki ne a addinin shi. Thiqa na ma'anoni da yawa. A wurin malaman hadisi ya ce thiqa shine wanda ya haddace, wanda yake mai hadda, mai kaifin hadda, kuma sannan adili. An gane? Amma nan an ce thiqa, me ake nufin thiqa? Mutumin kirki a addini, ba mutumin banza ba. Saboda mutumin banza me zai koya ma? Yana ma iya cutar da kai. Yana iya cutar da kai. Kamar yadda aka bani labarin wani malami kwanaki ya dinga karantar da 'yan mata kuma yana cin amanarsu, kuma mahaddaci Qur'ani, yana haddace da Qur'ani. Wannan mutumin kirki ne? Ba fiqa ba ne wannan. An gane? Alhamdulillah, iyayenku sun yi zaɓe, sun zaɓa muku malami fiqa. Allah ya ƙara mana, Allah ya ƙara zama mana da shi fiqa, ya ƙara ɗaukaka. An ji? Alkarim, mai kyawawan ɗabi'u, addani, makusancin Allah, ya zama da haka. An gane? Az-zahid, mai gudun duniya. Me ma'anar gudun duniya? Wadatuwa da abin da Allah ya baka. An gane? Ba wai gudun duniya ba ne Allah ya baka halin sayan mota ka ce a'a ni keke zan hawa saboda ina gudun duniya. A'a, wannan kuma da'awan zuhudu ne, ba zuhudu kenan ba. Zuhudu ka tsaya abin da Allah ya baka. An gane? Ina da halin sa leshi in sa leshi, ina da halin sa shadda in sa shadda, ban da hali in sa yadi na wannan abu, wannan mai sunan shi dan abba ko wannan kashmiya ko matso, ba hali. An fahimta? So dole mutum ya zama haka. An gane? To malami ya zama zahid, mai gudun duniya, alwariya, alwariya mai taka tsantsan. An gane? Mai tsantseni, mai tsantseni. Idan ya gama zai aikata abu ya kamar laifi ne ba laifi ba, zai bar shi gaba ɗaya kawai. An gane? Almudi'atu haluhu bi makarimil akhlaq wal imani, wanda ɗabi'un shi sun haskaka da kyawawan ɗabi'u da kuma imani. An ji? Kuna ji ko?
Wannan shine yanki na nawa? Yanki na biyu. Me muka ce wannan yanki na biyu yana karantar da mu? Wasa'ilu hifzil Qur'an. An gane? Hanyoyin haddan Qur'ani, mana hanyoyin da zaka bi, tsanin da zaka taka ka fara haddan Qur'ani. Kar ku manta al-ikhlas wa du'a, addu'a ko? Me na uku? Ku taya ni. Ikhtiyar al-ustad. Maza shikenan ko? In gane? Akhlis rabbika wad'uhu li yuthabbitak wa yuzila anka waswas shaytan wa da'i dhunuba. Barin zunubi shine ba mu ambata ba, ka bar zunubi. An gane? So wayannan su ne. Sai maqta na uku, kasance tare da ni fa. Yanki na uku. Yanki na uku shi me yake karanta da mu? Yanzu za mu shiga cikin batu hanyar haddan Qur'ani, salo, hutta, plan da za ka yi na haddan Qur'ani. An gane? Ya ce la tanqati an darsi shaykhika marratan wahdhar min al-ihmali war rawagani. Karka yanke daga darasin malaminka ko da sau ɗaya ne. Rashin zuwa makaranta ko sau ɗaya, kar ka yadda ka ƙi zuwa makaranta na haddan Qur'ani. In gane? Wahdhar min al-ihmali war rawagani. Ka kiyaye daga ko in kula. Wannan da ko in kula ko bai zo makaranta ba ma bai damuwa. Wani ma in ya zo makaranta ya tunkaro, ya tunkaro, sai ga ana komawa. Yaya, me faru? A ce ai yau malam bai zo ba, ce alhamdulillah. An samu matsala ko ba samu matsala ba? To kaka ce haka nan, an gane? Ka zama kana da son ka zama mayan makaranta, maye. Kun ji? A wasu dinga ce maka sai ka ce dai alli, kamar alli kullum makaranta, za ka ga alkhairin wannan izgilancin wata rana. An fahimta? To kar ka sake ka yanke. Kun ji? To ku saurara ku ji. Mai haddan Qur'ani ƙarancin abin da zai iya da cewa shine me? Ku gaya min. Me ƙarancin abin da mutum zai iya da cewa in an turo shi ya hadda? Karanci. Eh? Me ƙarancin abin da mutum ke fara da cewa? Karanci ku ce aya ɗaya ko? Ba shi ba ne karanci? Karanci aya ɗaya. To ka fara da aya ɗaya. Idhab ilaihi walau bi hifni, zaka haddace kawai wurin shi. An gane? Ko da aya ɗaya ce kawai zaka haddace. Ka ji ke haka. Aya ɗaya ɗaya, ayoyi nawa ke cikin Qur'ani? In zaka ƙidaya yau, gobe, jibi, zaka haddace. Gwada ka gani. Ina da malami dakta wanda da aya aya ya haddace Alƙur'ani, da aya aya. Ai kunan kun fi aya aya ko? Wani ma ana mashi aya aya sai ce wallahi malam a canza ma aji. Ajin nan sun cika shirita, aya aya ma kawai ake mana. Ko? Ko ba haka ba? So kaga kenan kana iyawa ko? To ko da aya ɗaya ne kawai. An gane? Plan na farko kenan. Idan kana haddace aya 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 aya, wata rana za ka kammala haddanka. Kun gane? Wanda suke da smartphone suke shiga Play Store, akwai wani application na nan sunan shi Nakhtim. Kun taɓa ganin shi? Nakhtim. Nakhtim ɗin nan, wata rana Mufti Menk yana da'awa, yana karatu, sai ya nemi ina ma yanda mutane suka shagalta da yawan operating ɗin waya, za a samu a ƙirƙiri wani application wanda daga zaran ka rufe waya, in ka buɗe zai nuno maka ayan farko na Qur'ani, sai fara bismillahir rahmanir rahim, sai ka karanta sai ka buɗe. In ka sake rufewa sai mai zo maka alhamdulillahi rabbil alamin. Yau da gobe sai ka kai ghairil maghdubi, sai ka kai maza min aljannati wan nas. Kai me? Ka sauke. Yawan buɗe wayanka in ya kai yawan ayoyin Qur'ani, shikenan ka sauke. Kenan in kana hada aya aya, wata rana za ka yi me? Za ka hada shi. An gane? Kun ji na farko? Sai ce na biyu kuma, in baka ɗauki wannan ba, aqiba salati ihfaz thalathata asturin. Bayan kowace sallah na farilla ka haddace layi uku. An gane? Ma'a kulli fardin la takun bilwani. An ji? Ma'a kulli fardin la takun bilwani. Tare da kowane sallan farilla ya ƙara maimaita maka. La takun bilwani, kakka kasance da raggo. An gane? Ma'ana kakkai abuta da raggo. Abuta da raggo yana gadar maka da me?
Ragganci, zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Idan kana tare da raggo, kai ma za ka samu ragganci. Sai dai shi in ragon nan ya zo ne domin ka ɗaga shi, ka sa mashi himma. Ana iya samun haka nan, domin a fagen ilimi ya kamata ka samu wanda yake ya fi ka himma. Haka ake yi. Kakka abokanci mashiririci. An gane? To idan mutum ya haddace wato layi uku bayan kowace sallan farilla, sallolin farilla guda nawa ne a wuni? Guda biyar. So mutum yana haddace layi uku, layi uku gida nawa kenan? Gida biyar. Layi nawa kenan? 15. Layi 15 a Alƙur'anin mun samu mai kenan? Barakallahu fi Abdurrahman, mun samu shafi ɗaya. Layi nawa ke cikin Alƙur'anin da muke amfani da shi? Layi 15. In dai babu bismillah, ba wannan zayyana din, ba wannan ado din, idan yake gani malama, layi nawa ne? Ahsanti, barakallahu fi. Kidaya za ki ga layi 15 ne kenan a wuni. In kana haddace layi uku bayan kowace sallah, shafi nawa za ka haddace? Shafi ɗaya. An gane? Majmu'uha hiya asharatun ma'a khamsatin, layi 15 kenan in ji malam. Fi kulli yawmin basimin rayyani, a kowace rana. An gane? Basimin rayyani, kana mai murmushi kuma sannan wanda yake ni'imtuwa. An gane? Ko kuma wanda yake koshe da ruwa. An fahimta? So yayin da mutum yake mana ya ka koshi da ruwa, in mutum ya sha shahi guda, ai ya sha da yawa ko a wuni. Kun gane? So in kana haddace layi uku, layi uku a wuni, kana da nawa?
Shafi ɗaya.
Kana da shafi ɗaya. In kullum haka kake yi, in ka ƙidaya shafukan Ƙur'ani 600 da wani abu, kwana nawa kenan? 600 da wani abu. Shekara nawa kenan za ka gani?
Shekara 2 kenan.
Shekara 2. Sai wani a kawo shi hadda ita wahala. Kwanaki wata yarinya ko makarantar da nake hadda, nake karantarwa, sai na zo, malamin su bai zo ba, sai na ce masu, "To ku zo mai plan, mawa plan." Sai suka zo, sai na ce masu, na fara, muka yi layi, muka yi da'ira. Ke ajin yan mata ne, ke shafi na kike bayarwa kullum? Shafi 2. Shafi 2, in kina ba da shafi 2 za ki haddace Qur'ani. Ma'ana shafi 2 ba kullum ba, shafi 2 a ran bayarwa. A sati shafi 4 za su bayar kenan. Na ce za ki haddace Qur'ani cikin shekara 6 kenan. Sai wata na gefe na ce, "Kai malam, har shekara 6?" Ita wannan ta girma ta zama budurwa. Sai mamaki, sun ce mata, "To tsaya, shekaran kina makarantar ga?" Ta ce mana, "Gaskiya da yawa." An ce baki shekara 6 ba? Ta ce ta yi. Da kin gani, wasa wasa kina ɗaukan abun, sai shaiɗan ya zo, shine wasa wasa shaitan, sai shaiɗan ya zo ya nauye maka abun, ya ce haka za, alhali kana nan kana nan, wasa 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 wasa, sai ka kai shekara 6 ɗin. Su Malam Muhammad, dole a riƙa yin plan, kuma a raya plan ɗin nan, a riƙa bibiya. Wanda bai yi covering plan ba, a ɗaukan mashi mataki. Wurin plan ɗin nan ai za ku yi abin da mutum zai ɗauka ne. Kana iya ba da shafi ɗaya kullum? Eh, ina iyawa. To a bashi aji. Rabin shafi ne, a bashi aji. In dai za ka iya ka ci gaba da haka, to cikin shekara kaza ka haddace Ƙur'ani. Ka ɗauko Ƙur'anin shi, ya zama Ƙur'ani guda yake amfani da shi. Bangon Ƙur'anin shi rubuta mashi, za ka haddace Ƙur'ani daidai 12 ga watan 1 na shekara ta 2024 ko 25. Ba da ke ba?
Aka ta ce.
'Yan mata suna samun irin wannan ruɗanin. Sai ka ce, "Wallahi ni kan ba da ni ba, ina nan wurin gaban yin aure ba har shekara kaza." To ai aure na Allah ne. Aure ba na Allah ba ne? Ku tsaya ku ji. An ce plan, ku tsaya ku ji. Mu ne 'yan Afirka muke da ƙauyancin sanin me plan. Idan an ce plan, ba an ce dole sai ka iya covering, sai ka iya sha makance wannan plan ɗin ba. Kun gane? Ku tsaya ku ji yanda fararen fata suke yin plan. Wani malaminmu yana tare da wani mutum ɗan China ne a Madina, suna karatu. Sai mutumin ya ɗauko mashi plan, ya gwada mashi nashi da ya yi plan ɗin shekara 100. Sai malaminmu ya ce mashi, "Kai wani," da Larabci, "ya za a yi ka kai shekara 100n nan kai plan ɗin shekara 100?" Sai ce, "Ai mu haka muke plan, daidai inda na mutu daidai na plan ɗina zai tsaya, na samu abin da nake so daidai wannan shekaru."
Yanzu ke yanzu zaki plan ɗin shekara 6, sai ba ki shekara 6 makarantar nan ba. Ok, a cikin shekara 3 kin haddace mai kenan? Izo 30. Izo 30 wasa ne? Wallahi in kin haddace izo 30, in an zo ɗaura auren ki dole a faɗi. A ce baban za ta kewa ta haddace izo 30. Izo 30 ba wasa ba, don haka namiji kakkai wasa da ita, ka reni izo 30 ɗin nan. Kun gane? Da haka nan ku bar renawa. In lokaci ya kai mu can ƙarshe za ku ji wurin falalan haddan Qur'ani. Allah mana jagora. عقب الصلاة احفظ ثلاثة أسطر مع كل فرد لا تكن بالواني، مجموعها هي 10 مع 5 في كل يوم باسم ريان، مجموعها في 6 يا صاحبي. Ya kamata mu samu wanda suka yi lissafi masu mas. Majmu'uha fi sittatin ya sahibi, gwargwadon abin da zaka samu cikin kwana 6, 90 satran wudihat bi bayani. Zaka samu layi nawa kenan? 15 times 6 nawa zai bamu? A buga mana da kai amma ba da calculator. In muka buga 15 gida shida, nawa za mu samu? 90. Ahsanta ya Abdurrahman. Za mu samu 90. Shine shi tis'una satran. Za mu samu wato layi 90. Layi 90 muna ya cewa shafi nawa kenan? Shafi 6. Eh, haka ne? Kullum shafi ɗaya, kwana 6 shafi nawa? Kai hadda jibi, kai hadda gata, kai hadda kwana 6, ran na bakwai me za ka yi? Za ka maimaita, za ka yi muraja'a. In gane? Tun daga farkon abin da ka hada ina har inda ka tsaya, ba su ɗaya ba, maimaita, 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 kafin hadda ta yawa. In ta yawa fa za mu can gaba akwai maqta ɗin muraja'a, salon salon muraja'a, ya ake muraja'a. In gane? Na uku ya ce in shi'ta, in kuma ka so, wana ko dai ka hadace aya aya gaban malam, ko layi nawa, layi uku uku bayan ko da sallah. In shi'ta mana aya wato shafi ɗaya kenan a cikin kwana ko a rana ɗaya ko. In shi'ta fahfaz khamsa ayatin faqat, in kuma ka so ka haddace ayoyi biyar kawai, fi kulli yawmin tayyibil arkani, a cikin kowace rana. An gane? Kowace rana ka haddace aya nawa? Aya 5 in kana iyawa. An gane? Sai dai wasu ayoyin sun fi wasu tsawo ko? To idan baka iya wannan plan din na farko, baka iya na biyu, ko na farko bai maka ba, na biyu bai maka ba, to je na uku. Na suwa kenan? Na manya. Na suwa? Na manya. Aya nawa kake hada cewa? Aya biyar biyar kullum. An gane? Majmu'uha 50 ma'a mi'atin idan fi kulli shahrin ya ulil hisbani. Idan kai aya biyar biyar cikin kwana 30, aya nawa kenan zaka da ce? Biyar gida 30. In kana adashi kullum kasa ₦5, a wata me za ka kwasa? Kun fi gane wannan yaran. 5 times 30 nawa zai baka? Zai baka 150, zai baka 150, 150, haka ne? So a cikin shi sa ce majmu'uha 50 ma'a mi'atin idan fi kulli shahrin ya ulul hisban. Gwargwadon abin da zaka haddace, zaka haddace ayoyi 150 a cikin kowane wata, ƙarshen kowane wata. An gane? Ya ulul hisban, ya ku masu ƙidaya. Wanda ya ƙidaya aka ce mashi biyar gida 30, muna faɗi mai Malam Muhammad ya ce 150. An gane? So ilimin lissafi na da amfani kenan ko? Yana da amfani a makarantar boko, a mai da hankali kan shi. Sai ka samu yara sai ba su ba ruwana da masu aini wallahi na ƙi jinin wannan darasin. Akwai wata malama da muka yi da ne wata makaranta da ne nan government day. Lokacin mu idan ta shigo aji, saboda lalaci na yaran mu, sai kowa ma ya ƙi ba ta haɗin kai. Bayarbiya ce, sai Yarbawa kawai ke sauraron ta, so da ke sun fi Hausawa mu mai da hankali. Allah sauƙi. Ƙarshe in ta zo sai ta kori kowa ta bar Yarbawa kawai. Saboda me? Saboda yaran Hausawa ba su san masu. Me yasa ba su san wahala? Ba ka san wahala ko? Ko yanzu haka ne ake ko? Mutum ya gama secondary ya je makaranta, ce to me wani course za ka yi? Ce wani course ya fi sauƙi? To me kai? Art ne. To ga English economics. Kai a'a. To ga English geography. Ce a'a, ban iya. To ga Hausa sosa shi yawa a bani shi. An gane?
Ban ce maku bai yi ba, tana ci, amma kuma duk sanda za in dai kana son ka zama ɗalibi mai himma, ko darasi aka kawo a makaranta aka ce kana da zaɓi, ka zaɓe shi optional, to ka zaɓi mai wahala. Ka gane ko? Kan ka zama malalaci, ka zama mai himma. Ka ji? Allah ba mu iko. Raji' wa karrir ma hafizta bila malal. Kun ji wannan plan guda nawa ya bamu? Guda uku. Na farko, ko dai mutum ya dace aya nawa nawa? Aya ɗaya ɗaya. Na biyu, ko ya dace me? Eh, ko ya haddace aya uku uku bayan kowace sallah, shafi ɗaya a wuni. Na uku fa, ko ya haddace aya biyar biyar. An gane? A wata yana da aya 150. An gane? So wannan shine abin da shafi plan ɗin da za ka yi hadda. To cikin wannan plan ɗin, wanne ne Malam Muhammadu yake muna? Akwai wanda kuke cikin wannan plan ɗin? Ko ba ku ce babu ba, na san babu. Mu wani plan muke yi? Eh, wani plan muke yi? Plan ɗin shafi ko rabin shafi ko duk plan ne. An gane? Kana ɗaukan plan ɗin wannan rubu'i rubu'i ma. An gane? 1 over 4 na wannan na izifi, ka ɗauke shi ka haddace, kana iyawa. So shi ma plan ne. Kan mutum ya ce, ashe plan ɗin da muke yi ma babu ma shi cikin plan ɗin ga, ko babu shi cikin wannan plan ɗin, shi ma plan ne. An fahimta? Ko da bai kai aya guda ba, ko rabin aya kake haddacewa, shi ma plan ne. An gane? Shi malam kawai ya kawo mana ne, ka je ka yi kiyasi akan abin da ya kawo. Ina fata kuna tare da ni. Sai yanki na gaba. Yanki na gaba shi kuma yana gwada mana hanyoyin muraja'a. Ya za ka yi muraja'a? An gane? Da muraja'a ne hadda take zaunawa. Idan ba muraja'a, za ka lalibi hadda wata rana ka rasa. Kun gane? Idan ba muraja'a, za ka lalibi hadda ka rasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yawaita muraja'an Qur'ani, saboda Alqur'ani kana ganin shi ya fi saurin fita, ya fi saurin fita daga zuciyan mai karanta shi sama da yanda raƙumi yake fisge-fisge. Kun gane? Raƙumi yana fisge-fisge, an ɗaure shi, an kwance shi, mai zai yi? Zai tsaya? Zai gudu. Haka nan ma shi ma wato abin da ya shafi wannan abun murajahan Qur'ani, yayin da mutum bai murajahan Qur'ani, Alqur'anin nan zai gudu mashi, ya zama ya wayi gari babu shi. Sakamakon me? Rashin muraja'a. Abun kunya, abun tashin hankali, abun kuka. Ina da wani aboki ya haddace Ƙur'ani izo 50 da wani abu, saura kaɗan ya haddace. Wallahi jarabawa na shiɗan, wasu wasan shiɗan kawai ya ba hadda. Yanzu abin da nake gaya muku, ko izo guda bai da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu azaba mafi girma gobe kiyama irin ka haddace Qur'ani kamar ya zube, ka shiga uku. Muna mashi roƙon Allah ya sa ya gyara. To ku saurara ku ji ɗari hanyoyin muraja'a. Raji' wa karrir ma hafizta bila malal واكتبه مشروحا ببعض معاني. راجع وكرر ما حفظت, كي مراجعة كما يميتا abin da ka haddace, bila malal, ba tare da kosawa ba. Ok, ya gaya mana wata hanya ta muraja'a can baya kafin nan, ya ce mana me? Kai muraja'a da yaushe? Ƙarshen sati. An gane? Kafin hadda ta yawa. In ta yawa, raji' wa karrir ma hafizta bila malal, kai muraja'a, ka maimaita abin da ka haddace, kar ka kosa. Bila malal, kar ka kosa. An gane? Kun san kosawa ko? Gundura. In kai kai sai ka ji ka gaji, kayan ma kai wani abin kirki. Ba a yin hakan. Kun gane? Ana son kai muraja'a tukuru tukuru. An ji? Ka mai da shi ruwan shanka. An gane? Ka mai da shi numfashinka. Kar kai wasa da lokacin muraja'a. Ko da minti 1 ka samu kai muraja'a. In ke mace ce, idan kina girki, kina cikin girkin nan, girkin ga minti nawa zai ɗauke ni? Zai ɗauke ni awa 2. Cikin awa 2 ina iya muraja'an izo 10 aiko? Eh, to amma saboda ayyuka zan yi muraja'an izo 7. Cikin ikon Allah sai ki kayan ki gama girki, ki muraja'an izo 7, kuma girkin nan ma sai ya yi daɗi. Albarkacin me?
Albarkacin Alƙur'ani, ko baka yadda ba? Kuma ka samu albarka. An gane? Suke duk gida ana cewa kowa ya ce ya yi son girkinki. Kun gane? Raji' wa karrir ma hafizta bila malal, kar ka kosa. An ji? Kan mutum ya ce wallahi jiya jiya na yi, yau ma na yi. Shi yasa yayin muraja'a ka ɗibi abin da za yake ba za ka gundura sosai ba. An gane? Da ka ji kai ya fara ciwo ka dakata. Kun gane? Wani sai ya ce ai to ni muraja'a na ai ma ina iya yin izo 20 lokaci guda, naka nan bari in yi izo 20. Kuna ji? To wani lokaci shedan ne yake jan ka sai ka yi da yawa domin ya sa maka kosawa, gobe ka ji ka kosa, ka ɗiba gwargwado. An gane? Wata yarinya mahaddaciya Qur'ani ne ta ban labarin yadda take muraja'anta, abin nan ya burge sosai. Ta ce malam, tun da nake haddan Qur'ani na har na haddace, tun ina izo kaɗan har na haddace, ban taɓa yadda haddana na kasa maimaita cikin kwana 2 ba. In tana da izo 2 kullum nawa za ta yi? Ɗaya, izo ɗaya. In tana da izo 4 ha kullum nawa? 2. In tana da 6 ha kullum nawa? 3. In tana da 10 ha kullum nawa? 5. 20 fa? 10. 40 fa? 20. 60 fa? Kullum 30. Ya kike izo 30 bayan ga aikin gida? In na tashi da asuba duk rintsi zan yi izo 10. In na je makaranta an tashi break, ana wurin hayaniyan break, zan yi izo 5. Ta samu nawa? 15. In na taso makaranta kafin kawo gida zan iya yin izo 2. Ta samu nawa? 17. Bayan la'asar kafin wuce islamiyya zan yi 3. Ta samu nawa? 20. Saura nawa? Saura 10. Bayan magriba zuwa isha'i, tunda ni mace ce, zan yi izo 5. Saura nawa? 5. Bayan isha'i kafin kwanta bacci zan yi 5. Ke ɗin nan me kafin ki kwanta bacci kin yi chatin da mutum 20, ita kafin ta kwanta bacci ta yi murajan izo 5. Ba ta yi ba? To sai an daure bila malal, karka kosa. An gane? Waktubuhu mashruhan bi ba'd ma'ani. Kun taɓa yin wannan abin da zan faɗi? Ku tsaya ku ji. Waktubuhu mashruhan, sannan ka rubuta qur'anin ka mashruhan bi ba'd ma'ani. In ma baka samu rubutawa ba, gefen qur'anin ka ka riƙa rubuta wasu bayanai a gefe. An gane? Ko fassara, sanin fassara na sa ka gane mutashabihat, kamar yanzu zamu faɗi can gaba kaɗan. An gane? Ko dai fassara ko kuma bayanin ayoyin da suke kama da juna. Ka gane? Da me? Da pencil. Yanzu in muka ce kowa ya kawo ƙur'ani shi, za mu ga rubutun hannu, rubutun pencil a gefen ƙur'anin ka wanda ka yi da wuya ko? To ka ɗauki wannan salon. An gane? In ka samu mahaddata nagartattu sosai, za ka samu gefen ƙur'anin sa akwai rubutu na pencil. Bayanin me? Bayanin mutashabihat. Illa alladhina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Wannan falahum akwai irin ta a suratu kaza wa suratu Inshiqaq, idan sama'u inshaqqat, ita ke da lahum ba fa, wata ke da falahum suratu Tin wa tini. An gane? Sai rubuta irin wannan aya akwai ta a cikin suratu At-Tin, amma kuma ita wancan da tana da fa. A ya shigo Rahman ne, sai ce Ar-Rahman ai. An gane? Fa bi ayi ala'i kawa kaza ya zo a cikin Rahman, misali irin wannan. An gane? Kun gane irin wannan? Sai rubuta wasu bayanai da gefen Qur'ani shi, karka yin haka nan zai taimaka. Waktubu mashruhan bi ba'd ma'ani. Me ke sa a gane wayannan abubuwa din? Hanyar muraja. An fahimta? Raji' ma'a al-ashabi fi waqti al-liqa. Ga wani salon muraja'a kuma. Bayan mun ji muraja'an bakwai bakwai, mun ji muraja'an rubuta mutashabihat gehen Qur'ani, an gane, da fassara in kaso. Raji' ma'a al-ashabi fi waqti al-liqa, kayi muraja'a tare da abokai yayin haɗuwa. Me yake shin wannan muraja'an? Musaffa. Za ga wani mayan musaffa ne ko dan haɗu sai ce mai musaffa mana, har dan ƙaramin yaro, ƙananan yara nake nufi, akwai wanda suke mayan musaffa, mu yi musaffa mana, zo mu musaffa, shiga karka ƙi musaffa, akwai alkhairi a cikinta. An gane? Wani abu baka san shi ba, wani zai gaya maka. An gane? Mun taɓa yin muraja'a da wani abokina, musaffa da wani abokina, wata aya cikin suratul Baqara, bima kanu yafsukun, ba zan faɗa muku farkon ta ba, ku je ku bincike. Bayan ta wa idis tasqani, wurin nan na bani wahala, sai zama a shi ma yana bashi wahala.
Sai ce mana, malam, a yanda nake in gane wurin ga bima kanu yafsukun ya kare da sin, wa idh istasqa ya kare da sin, ya fara da sin. Sanadiyan haka nan har yau ban ƙara maimaitawa ba. Wa ya taimaka mani? Ko kuma ce me ya taimaka mani? Musaffa. An gane? Raji' ma al ashabi, kai muraja'a tare da abokai. Kar ka zama masirrici, kai da an haɗu da abokai sai ka ce, da Allah mu je mu nan koyan mamanka mu kalli katun. Yau za a yi labari nawa. Naka nan gaskiya musaffan nan ban samu yin ta. Kar ka zama masirrici. Ka gane? Duk inda aka haɗu a yi muraja'a. Kaji? A tuba, ba cewa ne ke yi ba, a tuba aka ce. Kun ji? Kada a faɗa baka ce ai su wani kenan. A'a, ƙyale shi ya tuba, a daina. An ji? A riƙa yin muraja'a sosai. Raji' ma al ashabi fi waqtil liqa. An ji? Kai muraja'a tare da abokai yayin haɗuwa. Wa nushu lil akhawati wal ikhwani, maza da mata kowa ya kiyaye wannan nasiha ce gare ku. Wa qira muraja'a na biyu na nawa kenan? Na uku ko? Na farko duk bakwai. Na biyu kana muraja'a rubuta ma'anonin ayoyin Qur'ani a gefen Qur'ani. Na uku yin musaffa. Na huɗu wa qira'atun fi hatifin law ayatan khairun min al-butlani wal hadyan. An ji? Wa qira'atun fi hatifin law aya. Barin ja a gurguje saboda yanayin lokaci, ina son mu kai wani gaba, na ga kamar an fara tashi. Wa qira'atun fi hatifin law aya, yin karatu a cikin waya ko da aya ɗaya ne kawai, khairun min al-butlani wal hadyan, ya fi alkhairi sama da mi, wato zaman banza. An gane ku? Ya fi alkhairi sama da zaman banza da aikin banza. Me yake nufi? Ka saurari karatun Ƙur'ani a waya ya fi alkhairi sama da ka dinga sauraron shirme. Kaji? An kama waƙa a cikin gida suka cin da a kawo min ƙira'a na. Akwai wasu yara da na gani har earpiece ake sai masu, suna amfani da earphone saboda mai sauraron ƙira'a. Wani a sai mashi MP ko ana yi ko saboda mai sauraron ƙira'a. Yan me za ka yi da MP? Za ka saurari su Gwanja ne ko wannan gudan breaker? A'a, ba su zan saurara ba. Me za ka yi? Zan saurari ƙira'a ne. Alhamdulillah, wannan shine yaron kirki. Kun gane? Haka nan ka riƙa sauraron ƙira'a a waya. Kun ji? Ba sauraron shirme ba, ba yawan kallace-kallacen shirme ba. A kamo min katun, akwai Krishna ko akwai Bablo ko akwai Tom and Jerry. A ba Tom and Jerry, wani Tom and Jerry ba, wani magana Tom and Jerry. Kamo mani kira dan kunna man bidiyon nan na mai shawa in gani, wallahi na ban shawa. Kunna min Abdul Basit, kunna min Husari, kunna min Sudais nan gan shi in yana sallan nan, abun nan burge ni. Wata rana kuka nake yi. Aha, kaji? Ka riƙa yin muraja'a. Ka yi muraja'a ta hanyar saurare kenan. Hanyar saurare, ko baka yi muraja'a ba, shi ma muraja'a ne. Ka tsaya ka kasa kunni. Mai shawi na yi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, amma yatasaalun. Kana saurare ko baka bin shi, kar ka bi, saurara kawai, yana bibiya. An gane? Kuma sanadiyan haka sai ka ga idan kana sauraron wuri ko baka haddace shi ba ma, zaka me? Zaka haddace ta hanyar me? Saurare. Haka ne? Yaran da suke gidanmu suna jin muna karatun Qur'ani, su zo su iya, suna ji muna yi. Kuna ji? Yau da gobe sai mu ji suna yi. Koya masu muka yi? Ya kai suka iya? Saurare. An gane? Da haka nan saurare ma shi ma muraja'a ne, muraja'an saurare. Sai dai kar ka dogara ga muraja'an saurare kawai. An gane? Ka riƙa haɗawa. An ji? Waqra bi, har yanzu salon muraja'a. Waqra bi wirdika fi qiyamika bid-duja, fal-laylu fihi lata'iful mannani. Kayi karatu da wird ɗinka. Akwai wani abu wanda hanyar shiri cewa ne ba mu sani ba, muna ganin kaman ci gaba ne. In ka kira mutum ka ce, izo nawa kake yi kullum? Ya ce, wallahi ni dai wata rana ina yin 20, wata rana 30, ka wata rana ma ni ban ma sanin ma iyaka. Kun ga wannan ba haka ake muraja'a ba. Ya ake muraja'a? Yadda ake muraja'a shine ya zama kana da wird, kana da abin da kake yi, kuma kana da lokacin da kake yin shi. Ya ake yin wannan? Idan lokacin nan yi sai ka yi shi. Yaushe kake yin muraja'a? Bayan sallar magrib. Yaushe kake yi bayan sallar isha'i? Yaushe kake yi bayan la'asar? Yaushe kake yi bayan sallar asuba? In sallar asuban nan ta yi, ko sallar isha'in nan, ko sallar magrib ɗin nan, ko sallar kaza ɗin nan, ba za ka yadda lokaci ya wuce ba har sai ka yi muraja'an nan.
Idan lokaci ya yi baka yi ba, me za ka yi? Za ka ranka shi. Muraja'an wirdun kamar sallan farilla ne. In mutum ya zo bai sallah asuba ba har rana ta fito, shikenan an yafe mashi, me zai yi? Zai ranka. To shi ma muraja'an wird haka ne, an gane? Sai ka ranka shi. In kuma baka ranka ba, ka sani Allah zai tambaye ka. Kun ji? Saboda ka sha alwashi, Allah na baka lokacin nazar. Kuma dole in kana haddan Qur'ani, dole ka zama kana da wird, abin da kake yi kullum ga lokaci. Kun gane? Malam Muhammad ya ce, yaushe kake muraja'a? Ina muraja'a ne bayan magrib. Kai fa bayan isha'i, kai fa bayan kaza. Sai ya lallaba ya je gidan kuwatar na bayan magrib ya gani. Assalamu alaikum. Wa alaikum san. Ka zo umma, ka zo? A na zo ne in gani wancan tana muraja'a, a leƙo mini a gani. A ganki ga kicin kin je kallon labari na. An samu matsala ko ba samu ba? An samu matsala. Ma'ana ku kiyaye, kar ku yi haka. Ba ina nufin kuna yi ba, kun ji? Kar a ɗauki wannan magana matsayin wasa, wani ce ta ni ban ma yi amma barin je riƙa yi. A'a, kar ka yi. An ji? Kun gane? To waqra bi wirdika, wird ɗinka idan da kake yi in zaka yi, waqra bi wirdika fi qiyamika biduja, ka sanya wird ɗinka a cikin tsayuwan dare, muraja'an sallah. Muraja'a ta gaba, muraja'an me? Muraja'an sallah. Muraja'an sallah ta fi kowace muraja'a tsayawa. Ka gane? Ka riƙa yin muraja'a da sallah. Kuna ji ko? Saboda duk wanda ka ga ya jawo sura cikin sallah ya fi me? Ya fi iyata. Kun gane? Wata sura ka fi karantawa in kana sallah? Qul huwallahu ko? Me yasa? Saboda ka fi iyata. An gane? To ka sanya ma kanka, an gane? Ka sanya ma kanka wato yin muraja'a da sallah. An gane? Cikin sallan kuma cikin dare. Waqra bi wirdika fi qiyamika biduja, ka sanya wirdinka, wato ka sanya karatunka a wirdinka na kwana-kwana a sallanka ta dare. Kun ji? Ku riƙa yin sallah. Wa taɓa yin sallan dare a cikin ku da Qur'ani? Wa taɓa yi? A daga hannu mana magani mu yaba ku, mu sa muku albarka. To Allah ya sa muku albarka. Su wanda ba su yi, ku yi ƙoƙari ku yi koyi da masu yi. An gane? Kun gane? Ku riƙa yin muraja'a wato a cikin ƙiyamun layl ɗin ku, ko da raka'a biyu ne, ba sai da yawa ba, kaji? Ko da shafi biyu ne, ka yi shafi biyu yau, ka yi shafi biyu daga farkon amma ya tasa'alun zuwa shafin inna lil muttaqina mafaza. Gobe sai ka yi gaba, ka tashi ina? Ka tashi idh nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa, ko idha ila fir'auna ko innahu tagha, da ina? Da abasa wa tawalla, jibi fa Takwir da infitar, gata fa haka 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 har ka sauke. An gane? Yau da gobe in kana yi zaka mi? Zaka sauke. Waqra bi wurdika fi qiyamika biduja fal-laylu fihi lataiful mannan. Malam ya ce dare da kake ganin shi akwai ni'imomin Ubangiji na zaunawan hadda a cikin shi. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wata'an wa aqwamu qila. Kaji? Karatun da za a yi cikin dare ya fi zama a cikin ƙwaƙwalwa sosai, saboda me? Akwai natsuwa. Ka yi bacci, ka tashi, ka kwanta, ba a san mutum ya jinkirin kwantawa bacci. Ka kwanta ƙarfe 8:30, sai ka tashi ƙarfe nawa? Ƙarfe 2n dare. Suka ji bacci ya ishe ka ko? Suka yi ne, suka ta muraja'a. In gane? A hankali a hankali yadda ba za ka tada mutane ba. Allah ya ba mu iko. Ku riƙa aikatawa, kun ji ko? Wanda ke aikatawa zai ga Allah ya bashi Qur'ani. Allah ya ba mu gaba ɗaya. Kun ji wannan karatun sallah. Akwai wani malami da aka yi, ɗaya daga cikin abokan aikin mu ne can shekarun baya da ya karanta wannan. In ka mashi laifi, ka zo makaranta an hadda makare ko kai laifi, shi bai bulala, me yake yi? Sai ya sa ka sallan muraja'a. Me za ka yi? Sai ka yi izo 2, raka farko izo 1, raka na biyu izo 1. Yana kallon ka, da ka yi kuskure ka ji zabga, kuma ba daman kai kuka, sallah kake yi. Fi sa'ir salawat, a cikin salloli, aidan kuma faqra an shi ma ka karanta. Mun ji? Washkur li rabbika wasi'is sultani. Fi sa'ir salawat aidan faqra an, muraja'an sallolin farilla su ma can wancan sallan dare ko, sannan cikin sallolin farilla ma karantawa. Wannan nasihan da su ake yi da mutane da Da mutane biyu, suwa da wa? Mahaddata. A yin karatu cikin sallan farilla, suwa da suwa ake yi musamman? Da mata da kuma wa? Da limamai. Da mata da limamai. Kun ji? Mata, ku riƙa yin muraja'an ku cikin sallah. Saboda me? Ku sallolin ku kaɗai kuke yi. Mu maza fa muna bin jami'i. Wa ke da wannan falalan? Liman. Daga liman sai mata. Ina da liman ɗin da yake cikin sallar shi yake muraja har ya sauke. Yana nan, ina zan faɗe shi kun san shi. Mutum ne mai himma sosai, Allah ya ƙara mashi himma. So in ya zo da sahi da asuba, in ya karanta shafi biyu, an gane, ya karanta daga farkon Bakara zuwa mathaluhum ka mathalil ladhi istawqada nara. Sallan azhar zai tashi wa bashirin ladina amanu. An ji? La'asar gaba, magriba gaba. Yau in yana Bakara, ka dawo bayan kwana 2 zaka ji shi yana Ma'ida. Haka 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 haka, ya ce mina jinnati wan nas, yayi ne ya sauƙi. An gane? Ina goce makon gabo ba na goce shi. Dan duba in bai karkace ba. Kun gane? So ka riƙa yin muraja a cikin sallah. Mata, sallolin farillan ku, kun gane, wanda kuke yi a gida, misali ko da a ce rabin shahi ne, in kina rabin shahi, kika rabin shahi a raka'an farko na sallan asuba, rabin shahi a raka'a na biyu, shahi nawa kenan? Ɗaya. Rabin shahi a raka'a ta farko na azhar, rabin shahi a raka'a ta biyu, shafi nawa? Biyu. Rabin shahi a raka'a ta farko na la'asar, rabin shahi a raka'a ta biyu na shafi nawa? Uku. In ka je magariba, huɗu. In ka je isha'i, biyar. Ka yi shafi biyar, rabin izi kenan. Gobe ka yi izi ɗaya. Mata, ku riƙa yin haka nan, kun ji ko? Kan ki riƙa yin sallah da qul wallahu ina a ɗaya. Wata ma saboda shegin ruwa sai ta ce in ta karanta ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ta ce thumma nazar, Allahu akbar. Thumma nazar yayi wurin mahadaci? Bai yi wurin mahadaci ba. An gane? Akalla rabin shafi. An ji? Fi sa'ir salawati aidan faqra'an washkur li rabbika wasi'is sultani. Ka gode ma Ubangijinka mai yawan mulki. An ji? Wanzur ila al-ayati inna an-nazara, wanzur ila al-ayati idh inna an-nazar aunun li naqshi adh-dhikri fil azhani. Kuma ka dubi, ka riƙa duba a cikin ayoyi, kana duba, kana yin tadabburi. An gane? Kana yin tadabburi, ka riƙa yin tadabburi, kana lura da ma'anonin ayoyi, yana tabbata, yana wato yana taimakawa wurin tabbatan muraja. An gane? Domin shi duba a cikin Qur'ani, ta wato tadabburi kenan, lura da ma'anan Qur'ani, taimako ne na dasa Alqur'ani a cikin ƙwaƙwalwa. An fahimta ko? Yana taimakawa. An gane? Mun ji wannan? To wannan shine yanki na nawa? Yanki na huɗu, ma'ana bayanin hanyoyin muraja. Kowa da kowa ya kiyaye, kar ka kasa ɗaukan guda. An gane? Ka riƙa yin muraja'a. An gane? Cikin wa'annan hanyoyi da aka ambata, ba mu da lokaci da na saka lissafa su gaba ɗaya, amma na ga suna rubutawa, alhamdulillah, kuma ga yana ɗauka. An gane? Sai bayan muraja'a, mutum ya dace Qur'ani, akwai abin da zai yi wanda ake ce mashi tathabbut. An gane? Tathabbut ko tathbit. Me tathbit? Dandaka. An ji? Dandaka. Wanda Allah ya taimake shi tun kafin ya haddace yayi dandakan Qur'ani, to wannan kan ya kwashe kafa, kwashe kafan ƙarshe. An gane? Kuna ji ko? Idan mutum ya haddace Qur'ani, akwai hanyoyin da zai bi wurin dandake Qur'anin shi. Sai ya fara ya ce wahfaz fu'adaka mastata'ta min al-hawa hatta yadhi al-qalbu bil Qur'ani. Ka tsarkake zuciyanka gwargwadon iko daga son zuciya, kar ka zama mai son zuciya. An gane? Har zuciyanka ta zama ta haskaka da Alƙur'ani. An gane? Me za ka fara kula da shi wurin tasbitin Ƙur'ani? Wa alayka bil mutashabihati fa innaha aunun li hifzi dhikri wa tibyani. Ka kula ma mutashabihat, ayoyi masu kama da juna. An ji? Ayoyi masu kama da juna. A zumi bayani ko? Ka san yadda za ka yi dabtul mutashabihat, ya za ka yi kai haddace ka kiyaye mutashabihat.
Mun ci ka riƙa rubuta sa gefen Qur'ani ko ka kula ko ta hanyar musaffa. An gane? Wa alayka bil mutashabihati fa inna, to ka kiyaye mutashabihat, domin su mutashabihat taimako ne wurin haddace Qur'ani. An gane? Inna tashabuha fil Qur'ani karamatun, lallai ne tashabu, samun ayoyi mutashabihat a cikin Alqur'ani karama, wannan wata baiwa ce wanda Allah ya bashi ikon kiyaye mutashabihat, dan baiwa kenan ko? An gane? Lil hafiz, baiwa ne ga mahaddaci, al mutadabbir, mai lura da fassara, al yaqzan, wanda yake lure, ba wanda yake hankalin shi ke daukuwa ba yayin karanta Qur'ani. Yazo ya ce anya ma na karanta shahi kaza kuwa, saboda me? Ya zama marafkani. An gane? So abin da zaka fara kulawa da shi kenan. An gane? Ka kiyaye mutashabihat. Kun ji? Wanda kiyaye mutashabihat sai ka ga ya zama hatsoran shi ake ji. Ko ba su za a mashi aka ja mashi da an sha da an ja mai sai shanye. An ji? To karanta mana afalam yasiru fil ardi, dukan su wanda suka zo a cikin Alqur'ani guda huɗu ne. Sai ce maka me? Sai ce maka suna da amfani da ramzu wurin mutashabihat din. An gane? Kana iya hada cewa ko kai amfani da wani symbol, da wani ramzu, wani alama. An gane? Ma'auni. Misali ayan da makaranta afalam yasiru fil ardi, an gane, akwai lataif. Sai shi maka ai ta zo su huɗu ne cikin Qur'ani. Ta zo a suratu Yusuf, ta zo a suratu Ghafir, ta zo a suratul Hajji, ta zo a suratu Muhammad. In ya so sai ya hada maka cikin magana guda, sai ce ghafarallahu, Allah ya yi gafara. Wata sura kenan? Ghafir. An gane? Alhaj, Allah ya gafarta ma Alhaji. Wata sura? Hajji. Muhammad, Allah ya gafarta ma Alhaji Muhammad. Wata sura? Muhammad. Yusuf, Muhammad Yusuf. Wata sura? Suratu Yusuf. Ghafarallahu Alhaj Muhammad Yusuf. An gane? Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kayfa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alaihim wal kafirina amsaluha. Wata Muhammad ko? An gane? منذ غافر أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم كانوا أكثر منهم وأشد منهم. In mun zo hajji ma haka nan. An gane? In mun zo Yusuf, ba lokacin da za mu karanta su gaba ɗaya. An fahimta? Kun gane? Su wannan wa zai kiyaye wannan? Wanda yake yawan muraja. Akwai wuraren da ake gane mutashabihat. An fahimta? Ko ka gano su da kanka. Wata rana kawai ka ce bari in muraja, zan gano aya kaza wai sau nawa ta zo a cikin Qur'ani. Wa zalika huwal fawzul mubin, sau nawa ta zo cikin Qur'ani. Ka karanto tun daga Fatiha har Nasi, ka samu guda kaza ne ka rubuta ka aji. An gane? Haka haka ba wasa fa. Tasabbut bayan ka hada ce ne yanzu. Martaban da Allah yake dagawa na darajar ki in ki harce Qur'ani, wallahi ba ƙaramin martaba bace. Zaki tsada. Ba ana cewa mata sun yi ko ba su ba, wallahi ba za ki ko ba su ba. Baki mata ce Qur'ani baki. Kun gane? Ku kuma samari, babu yanda za a yi ka lalace in dai ka dace Qur'ani da izinin Allah. Kun gane? So ko dai haka, ko kuma mutum ya samu ire-iren wa'annan rumuz daga masu yin su, ko kuma akwai littattafai da suke bayani kan mutashabihat, malamai za su taimaka muku da sun kun je aji insha Allah. Wa idza nasita al-hifza aw kathura al-khata, in ka manta hadda, ku saurara ku ji abin da ke sa mu tsinke mu bar haddan Qur'ani. Idan ka manta hadda ko kuma kuskure yayi yawa, la ta yi asanna, kar ka ɗebe tsammani. Wallahi ni dai kuskure na yayi yawa, zan ba haddan ga kai, ni ma na haddace ma izo 20, yanzu ma ban da komai na ma bari. A'a, an ji? Wa idza nasita aw kathura al khata, an gane? Idan ka manta ko kuma kuskure yayi yawa, la ta yi asanna, kar ka ɗebe tsammani. An gane? Fa za mina shaytani, wannan kokwanton daga shaitan ne. Kamar yadda muka faɗi ko kai addu'a ce me cewa Allah ya tsirar da kai daga me waswasin shaitan. An gane? Can farko mun karanta wannan ko? So saboda haka nan wannan ma idan ya bijiro maka, kar ka ce kai ni gaskiya zan ba haddan ga saboda ina shan wahala, saboda na haddace da yawa ma ya zubi ko ya zubi, ƙara muraja, kana aikin lada ne. Wallazi yaqra'u alquran wa yatata'u fihi wa huwa alayhi shadidun lahu ajran, ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An gane? Wanda yake haddan Qur'ani yana ta shan wahala wurin hadda, wurin hadda ake ni da kai ake ma haddace Qur'ani na ta baka wahala, to lahu ajran, za a bashi lada guda biyu. Ladan farko, ladan haruffan da yake karantawa na Qur'ani.
Lada na biyu fa, wahalan da yake sha ba wahalan banza yake yi ba, ana ba shi lada. An fahimta? Wa idza khatamta, idan ka haddace, duk wannan dariƙan tathabbut ne ko tathbit, dandaka, an ji? Idan ka haddace Qur'ani, faraji'an fi sab'atin, to kai muraja'an shi cikin kwana 7. An gane? Izo nawa? Izo 60 cikin kwana 7. Kullum izo nawa kenan? Kullum izo 9 ko izo 10. An gane? Muta'assiyan bi nabiyyikal insani, kana mai koyi da annabinka, annabin nan wanda yake jinsin mutum ne. Kun gane? So ya manzo Allah yake yi? Manzo Allah ya ɗabi'antu da sauke Alƙur'ani cikin kwana 7, so kai ma sai kai koyi da shi. An gane? In kai ƙasa da haka ba kai laifi ba. Akwai wanda ke saukewa cikin kwana nawa? Cikin kwana 3. Kun gane? Akwai wanda na gani saboda dandakan muraja'a suna sauke Qur'ani cikin kwana 2, yau 30, gobe 30. Da zama na baku labarin wata yarinya ko? So kaga bai kamata wani ya yi abu ba ne ce ban iya shi. Ai ƙwaƙwalwa gare ta, nema ƙwaƙwalwa gare ni. Kuma sannan ba wai ta hini rai ba ne, ranmu ɗaya, zan yi yadda ta yi. Haka ake son kullum mutum ya kasance. An gane? Zo himmatin aliya, mai himma sosai. An fahimta? Ba a shiri ta wurin haddan Qur'ani. An gane? Allah ya ba mu iko. Wa idza katamta faraji'an fi sab'atin muta'assiyan bi nabiyyikal insani wabra min ash-shirk al-khafi. Wannan ɓangaren muraja'a kenan. An gane? Yanki na nawa mun karanta? Yanki na biyar. Me yake magana? Yana magana ne akan wato hanyar tabbatar da Qur'ani. Can baya mun yi hanyar muraja'a, wannan hanyar tabbatar da Alƙur'ani. An gane? Shi kuma wannan yanki din na shida, an gane, yana bayani akan ladubban karɓan Ƙur'ani. Bayan da mutum ya ga dama zai karɓi Ƙur'ani wurin malam ba. Ila wata rana ka zo ka zauna wurin malam, sai ya ce maka, "Gyara zaman ka mana." A haramun ne? In ka zauna ka miƙe ƙahon ka, yake cewa ka yi na ɗaga ƙahon ka, lankwashe ta, kuma kakka bari a ga ɗan yatsan ka, ko yi zaman cin tuwo, ko kai zaman sallah. Kun gane? Wannan ba ladabi ba ne? In ka fuskanci wani wuri, ce a fuskanci wuri kaza. In ka ɗauko Ƙur'ani, ce ka yi arwalla kuwa? Ka ce ba ka yi bai, ce je ka yi yahi. An gane? Kun gane? In za ka shigo masallaci, ce ka yi addu'a shigowa masallaci? Ba ka yi bai, ce ka yi. In ka shigo ka zauna, ya ce maka, a ka yi sallan gaisuwar masallaci kuwa, ko baka da arwalla ne? An na da arwalla, to tashi kai sallan gaisuwar masallaci, tahiyatul masjid, ko ba haka ba? Kun gane? So ya abun yake? Wabra min ash-shirki al-khafi, ka barranta daga can baya ce mana mutum ya ikhlasi ko? To yanzu ka barranta daga boyayyen shirka. Boyayyen shirka ita ce shirkan da take boyewa, mutum ya shirka ma bai lura yayi ba. Ya zaka dinga yi? Manzo Allah ya koya mana yadda za mu dinga yi. Me za mu dinga cewa? Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an a'lamuhu wa astaghfiruka lima. Mumtaz, mumtaz, barakallahu fikum. An gane? Riwayat, barakallahu fikum. Kun gane? Allah ya muku albarka. Su haka ake yi, sai mutum ya yi riƙa yin addu'a. An gane? Wa sharruhu, ka nisanci sharrin ɓoyayyen shirka. An ji? Wathur min al-ahqadi wal adghani, ka nisanci ƙwallata, ƙwallatan mutane. Me ƙwallata? Ka ji kana bakin ciki da wani, kana mai hasada, kana jin haushin shi, kar kai wannan. Kaji? Kana mai kyashi, kar ka yi. Idan ma za ka yi, ka yi wanda aka ce a yi. Me shi? Ka ji cewa ina son in kamo wani, kar ka yi haka nan. An ji? Ba kana mai hasada ba ne, kana son ka kamo shi ne. Kana ba da hadda wurin malam shahi da ɗaya, shahi da ɗaya, shi yana ganin ya wuce ka da shahi 5, sai ka je can ta sama, misali nan jin ne zuwa nas, sai ka je can ka koma yasa biyu inda ake ɗaukowa, ko Ar-Rahman ko kuma Ahqaf. Kana can kana yi gida bai sani ba. Shine ya gama ya haddace, ya ji ya fara Ahqaf, yana ganin ya hika da shahi 5, bai san kayi izo 2 ba. Kana zuwa ka ce, "Malami, mani ba su na haddace izo 2, ai zan hada suratul Zariyat ne." Inna lillahi, sai kuka. Haka ake so. An gane? Himma, irin wannan himma ake so. Kar ka kyace kowa. An ji? Kar ka kwallaci kowa. Kaji? Ka tsarkake zuciyanka daga kwallatan mutane. An gane? La tantazir abadan, la dubban haddan Qur'ani ma da ci Qur'ani, la tantazir abadan sana'an min ahad, kar ka jira kowa ya yaba ka.
In an yaba ka, alhamdulillah, yayi kyau. An gane? Amma kaka jira yabon wani, ballantana ka ce ka bari saboda ba a yaba ka ba. Ai na bari saboda me? Mun je musabaka, wancan na yi ta iya karatu, amma ita ce shi na ɗaya, wannan shi na biyu, wala na ma ba hadan gaba ɗaya. A'a, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To kaka jira kowa ya baka. An gane? An gane? Aw ma araban, ko wani kyauta. Iz kullu shay'in fani, saboda duk abin da ka sani zai mi zai kare. Duk abin da aka baka me zai kare. Ma indakum yanfad wa ma inda Allah baq. Duk abin da kuka samu zai kare, abin da ke wurin Allah shi ke tabbata. Me ke wurin Allah? Lada. In Allah ya baka lada, shikenan, ka kwashe kafa, ba ruwanka da kyautan kowa. An gane? Sir khashi'an, sifa ta gaba. An ji? Bayan kuɓuta daga karamar shirka da kuma tsarkake zuciya daga kwallatan mutane da guje mai yabo, ka yi don Allah, ba ruwanka da yabon kowa. An ji? Sannan sir khashi'an, ka tafi kana mai khushu'i. An gane? Mai kankan da kai. Walbas thiyaban tayyiban, ka zama mai kankan da kai. Ba a san mahaddaci Qur'ani da girman kai ba. Ai mu ne kaza, kana daga ka hada au wani ya hika ba a yi. Wala duk wanda kaga yayi girman kai wurin haddan Qur'ani, sai an samu wanda ya zarce shi. A wance wallahi ku ne mahaddata, ku kun dace. A muka ai mu ne ba mu iya koyi ba. Ai wannan sai ku ai ba ke ne aka ce kin ci musabaka ai zo kaza ba. Ai wannan kuma yin Allah ne, ai sa'a ne, wannan ba komai ba ne ai. Amma wani har jin kan shi yake yi ba a girmama shi ba in ba a yaba shi ba. Kamana na yi ta yawan haddawa, to sai me? Ka zama mai tawadi'u. An ji? Sir khashi'an walbas thiyaban tayyiban, ka sanya tufafi mai tsafta. Wani zaka ga ya zo makarantar hadda Qur'ani kama an kwato shi a bakin kura, duk me diya ya fice. Wani ma zaka ga yana ba da Qur'ani, malam na ja baya, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Allah, saboda me? Baki na ɗoyi. Inna lillahi. To duk wuraren da kasancewa suna da ɗoyi, ka yi ƙoƙari ka tsaftace su. Bakinka, an ji? In ka zo tsafta, in ka zo wanka ko wanki, ka san ina ke da tara da da yawa, ka matsa mai sosai. Kun gane? Ka gurje ƙafanka, musamman an fara sanyin nan, ka riƙa wanke ƙafanka sosai. An ji? Duk inda ka san yana ɓoye da ta, ko in ka ɗaga za a ji wari, kar kai wasa da wanke wurin nan. Ɗan mata a riƙa canza kitso akai akai, ba yi wata ba ba canja. Akwai wasu ƙazamai ya yi wata ba canja ba, yana wari sai a ce sabon rahuni. Akwai mushkila ko? Akwai mushkila. An gani? To kar zama mai tsafta. An ji? Ka ga kunan alhamdulillah tsaf tsaf tsaf. An gane? Yanzu cikin rigunan wani ma rigan shi ana yi ɗaukar rigan shi a tace ruwa kuma a sha, saboda mai? Saboda tsafta. Haka ne? Musamman masu fararen kayan nan. Alhamdulillah. Daman fari alaman tsafta ne ko? Farin kaya alaman tsafta ne. To kar ki zama ƙazama, an gane? Ki zama mai tsafta wurin zaman ki, ki tsaftace shi. Qur'ani ki tsaftace shi, ki tsaftace kanki. A yanke kumba, an gane, a wanke baki. Ba sai ko gidanku babu makilin. Kice to ni baba na ma ya sharbon shi ma da sai mana makilin, wallahi ba ma sai mana makilin gidan. Makilin da me? Samu iccen ki, samu inda ke da wannan da sunan shi dogon yaro, dalbejiya, ki balla ki riƙa tauna. In ma baki iyawa, samu gawayi da toka ki wanke, yana fitar da ta haƙuri. A wanke, a goge harshe, an gane? Duk inda ke tare da ti tsakanin yatsu, an gane, yatsun kafa ma ya an zo wanka a goge sosai, an fahimta? Kun gane? Su Qur'ani bai san kasanta, an ji? In kana da Qur'ani ana son a ganka kullun tsafa, ka ce kai ni ban iya wannan kwambo da iya yi, ba iya yi ba ne. Ayi wanki, ayi wanka, a sa lalli. Malam, kuna bari a sa lalli nan? Wasu makarantu ba su bari a sa lalli. A sa lalli sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata mata ta miƙa ma manzo Allah hannu, ya ce wanga hannun namiji ne, hannun ƙato ne ko hannun mace? Saboda me? Ba bijin hannu, ba bijin, a bushe. Yanzu makarantun boko ba bari a yi ko? Ya kamata su riƙa bari domin sunna ce. In gane? Manzo Allah yana san lalle kuma sunna ce, yayin za a samu lada. Kun ji?
Mutatayyiban bit-tibi war raihani, kuma ka riƙa sanya turare na suwa? Na maza. An gane? Na maza. Wannan maza ne, mata ba su sa turare in za su fita. Kun ji? Na maza a riƙa sa turare. Ka ce babanka ya sai maka turare mai zuwa makarantar hadda. In za ka je makarantar hadda kawai ka fisa abunka. Maza fa ba mata ba. Ka kusa a ce a nemo malamin nan. Kai ka ce mata su sa turare, ban ce ba. In kun Musa ga bidiyon nan na kallo na, zai faɗi gaskiya. An ji? Wa khudhi siwaka ma'a al-qurunful fi fami. Karka yin aswaki, mun faɗi wannan ko? An gane? Mutanazzifan li halawati al-qur'ani, kana mai tsabtatuwa da daɗin ƙur'ani. Kun ji? Daɗin ƙur'ani. Yaya in ka zo ka cimma wuri an sanya ran ƙur'ani kuma sannan an sa turare, ya zaka ji? Sai ka ji daɗi. In ka shiga mota ta sha air freshener, haka ake cewa ko? An sa sauti na husari ko mai shawa, ya zaka ji? Ga AC na bugawa, suka ji kamar kai bacci. Haka ne? So ƙur'ani yana daɗaɗuwa da mai da turare. An fahimta? Wada'i, kun ji wannan ko? Ladabin mahaddaci ƙur'ani, ka zama kana mai tsafta. Wada'il qaba'iha war radha'ila wal mira la taghdu fil af'ali kas-sibyani. Ka nisanci miyagun ɗabi'u. A gurguje, ina kamar lokaci ya karatu. La taghdu fil af'ali kas-sibyani, ka kar ka yin aiki kamar aikin ƙananan yara. An gane? Ka bar mummunan ɗabi'a. Ya kuke gani idan mutum ya haddace Qur'ani? Misali idan ƙaramin yaro ya haddace izo 20, ya ake cewa yana wasa? Me ake ce mashi? Wasa ba naka ba ne, ka zama dattijo yanzu fa, kai dattijo ne, haddan Qur'ani ba wasa ba. Kuma duk wanda ya haddace izo 20 da kika samu shi mashi rishi ko sai gan shi cikin natsuwa. Wai dan yaron gagaya kullun cikin natsuwa, kai izo 20 gare shi, habba, no wonder, habba kan nutsatse ga natsuwa. Haka ne? Kun gane? To kar ka riƙa yin aiki kamar aikin ƙananan yara. An gane? Kun ji ko? Wada il qira'ata fi makanin sayyi'in ka makani ahli al-fisq wal isyani. Kar ka riƙa yin karatun Qur'ani a wurin da yake bai da daraja. An ji? Ko wuri mummunan wuri, ko makewayi, ko kan bola, ko wurin mutanen banza. An zo ana kiɗi kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'a, wurin mutanen banza ba a yin karatun Qur'ani, nisantansu. An gane? Kuma can wurinka mai tsafta. Wada tasawwula bil qur'ani wa ishbihi rajulan kariman karimat tabi'i ghayr jabani. Kai kiyaye yin bara da Qur'ani. Akwai masu yin bara da Qur'ani, ya karatu a bashi kuɗi. To tasawul, yin bara da Qur'ani ba a yi. An gane? Wa ishbihi rajulan kariman, ka rayu da Qur'ani mutum mai wanda ake darajawa. An gane? An ji? Karimar tabi'i ghairu jabani, kakka zama matsoraci. Kun ji? Kun gane? Tsoro ba ɗabi'an mahaddaci Qur'ani ba ne. Kun ji wannan wasiyan ko? Kowa ya yi ƙoƙari ya kiyaye, kakka riƙa roƙo da Qur'ani, kuma sannan ka zama wato mutum managarci, kuma sannan kakka zama matsoraci. Wastaghni bil qur'ani an duniyal bashar, ka wadatu da Qur'ani daga duniyar mutane. Mutane suna fama da duniyar su, kai Qur'anin ka ya ishe ka. An gane? Thumma masta'in bil khaliqir rahmani, sannan ka nemi taimakon mahalicci mai rahma. An ji? Kakka damu da abin da mutane suka samu. Kwanakin baya ko wasu yara da suka nace wa malamin su wurin hadda Qur'ani, har sai da suka haddace Qur'ani. Ku saurare da kuji, har sai da suka haddace. Kun ji? Akwai wani yaro shi kuma wanda yake shi ya ba hadda, amma ya ji ya samu mai gida, mai gidan nan ya ɗauke shi, ya ni'imta shi, ya samu kuɗi, ya sayi mashin sabuwa. Sai zo sai ka ce ma wannan yaran da suka haddace Qur'ani, kun tsaya gaban malam kullum yana nan yana tauye ku, ni gashi ji irin duniyar na samu. Sai Allah ya sa akwai mai wayo cikin sai ce, wawan banza sakare, mun samu Qur'ani, ka samu duniya, mu me muka rasa? Me muka rasa? Ba abin da muka rasa, muna ci muna sha, din ka samu duniya. Su kar ka damu da wanda ya samu duniya, ka gane? Ka nace ka su kwana wurin haddan Qur'ani, Allah zai baka. Kaji sai ka fi shi ma, sannan kuma ka samu lahira. Kai lahira ba ka kaɗai zaka samu ba, har da mamanka da babanka. Shi sa duk wanda ya fara haddan Qur'ani ya bari, ya yi ma maman shi da baban shi bukulu. Bai masu, ya masu bukulu, bai san su samu aljanna kenan ko? Kun gane wannan Hausan? Hausan ku ce ko Hausan yara? Kun ji wannan? Nazal alqur'ana lita'malu qaumi bihi lam ya'ti lizinati wal ahsani.
Alqur'ani ya sauka ne domin a yi aiki da shi, bai sauka don a dinga yin ado da shi ba. An gane? Dan haka nan mu yi ƙoƙari mu riƙa yin aiki da shi. Ya hamil alqur'ana faqra wartaqi rattil wa anta almu'minu rayyani. Wannan yanki kuma yana gwada mana, shine yanki na kusa da ƙarshe, yana gwada mana yanki na bakwai kenan, yana gwada mana falalan karatun Alqur'ani. An gane? Ya hamil alqur'an, ya kai makaranci Alqur'ani, faqra wartaqi. Gobe kiyama Allah zai ce maka karanta ka ta dagawa in ka shiga aljanna. Kun gane? Aljanna mataki mataki ne. Kun ji? Akwai yan aljanna da in ka kai wani mataki na koli, su ba ma ni'ima ake masu kawai ba. Kun san me ake masu? Za a masu hajari, a buga hajari, gari ya baki. Kuna ji? Kun san me za a ce masu? Sai a ce masu, ruwan me kuke so? In kai ruwan me za ka ce? To yanzu kai haddan Qur'ani ka ajiye, gobe kiyama in ka je sai ka faɗi ruwan me kake so ma Allah, Allah ya ba mu. Kun gane? To za a ce maka karanta ka ta yin sama. Shi yasa wani malami ya ce yawan matakan aljanna yawan ayoyin Qur'ani. Kana ta karantawa, in ka haddace izo 10 sai ka fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka daga bismillahir rahmanir rahim, ka daga qul a'udhu bi rabbin nas sama, malikin nas sama, ilahin nas, har ka kai yas, haka kai haka kai Ahqaf, Hamim. Daga nan in ka haddace Qur'ani haka kai Bakara. An gane? Iqra wartaqi, za a ce karanta kai ta hawa sama. An gane? Warattil fa antal mu'minur rayyani rabbani. To lalle kai mu'mini ne kuma sannan mutum mai tarbiyya. Bal anta khairun nasi, kai ne mafi alkhairin mutane, kamar yadda manzo Allah ya ce ko khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. To kai ne mafi alkhairin mutane. Qala al-Mustafa, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. An gane? Bi hadithihi al-marwi an Uthman, da hadisin da aka rawaito daga Sayyidina Uthman, shi ya ce me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. An gane? Wannan shine ƙarshen wannan maqta na bakwai. Maqta din ƙarshe concluding ne, kamar na ce maku ya rabbi afwan in asa'tu fa innani abdun da'ifun ya ilahi fani, wa la in asabtu fa minka wahdaka khaliqi, anta al-karim wa wasi'u al-ghufrani. نظم الكلام محمد بن أبي الحسن أكرمه يا ذا الفضل والإحسان، ورفاقه في مجلس اقرأ وارتقي اغفر لهم بشفاعة القرآن. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ya mana albarka. Amin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. At-takbir. At-takbir. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Na san da yawa mun fa'idantu ko? Karatun dai ga ya kaman kara tsaya. Eh? A ci gaba? To sai dai lokaci.
Magriba ta yi.
Lokaci kuma malam na da abubuwa da dama wanda ya sa da kun san musamman da ya ga ya fara faɗi cewa wata falala da muka samu na halartar shi wannan wuri ba ƙaramin abu ba ne. Muna fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya sa wannan ya zama daga cikin kyawawan, a sanya cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Kullum ko da yaushe malam baya da wani buri, fata dai yakan yi addu'a cewa Allah ka raya mu, Allah ka kashe mu tare da mu masu yi Qur'ani hidima. So muna addu'a Allah ya sanya wa rayuwar Malam Abubakar albarka, Allah kuma ya raya shi, ya raya mana shi, ko ya ƙara raya mana shi ko? Eh, ya bayar mana shi a cikin hidima ma littafinsa mai tsarki. Allah ya raya zuriyarsa baki ɗaya, Allah ya sanya masu albarka baki ɗaya. Insha Allah za mu buƙaci shi jagoran mana makaranta, Malam Muhammad, da ya mika jawabin godiya tare da kuma addu'a baki ɗaya insha Allah. Sai mu dakata a nan, sai kuma wani lokaci. Muna fatan insha Allah, insha Allah, mun san akwai ayyuka da yawa kan malam, amma wata dama kuma ta ƙara samuwa, Ko da dai sau ɗaya a shekara haka, bana ni ba da yawa. Insha Allah za mu sake gayyato malam ya zo ya ƙara mana faɗaɗa mana. Ina fatan lokacin kuma kafin ya zo ya cimma nan duka an haddace.
Eh?
Insha Allah mun alƙawari kowa zai koma ya ci gaba da hadda. Eh, to Allah ya kama mana, Allah ya ba mu ikon haddacewa baki ɗaya, don mu da ku duka aiki ne akan insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. فأما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام
ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwanmu a wannan masallaci na mai suna Masjidu Ansar Sahaba da ke ƙarƙashin wannan makaranta ta mu Darul Ulum Islamiyya. Mun taru a wannan masallaci ne ba don komai ba sai don sauraron abin da ya shafi Alkur'ani mai girma, yadda za mu haddace shi, falalar haddansa a farko da kuma yadda za mu haddace shi. To, malamin da ya gabatar da wannan muhadara malami ne babba, kuma malami ne wanda yake da minna a kaina. Dukansu malaman da suke saman kujerun nan malamai na ne wanda kuma suke da minna a kaina. Batun gaskiya, da har na fara shiga wani ɗan damuwa, har ina ganin to ko dai akwai laifin da na yi ma Malam Abu Aiman ne. Kaga ina taro ta can abin bai yi ba, aka bi ta can ma abin bai yi ba ne. Ƙarshe dai sanda na haɗa da na hannun daman shi.
Yaron shi.
Gode a wajen na hannun daman shi, Malam Zayat kenan, shi ne ya mishi magana ya amsa mana wannan. Don haka ku ce mai jazakumullahu khairan.
Amin.
Bala Allah saka da alkhairi. Muna godiya, mun ji daɗin zuwa wannan taro namu, ka sharrafa mu matuƙa. Muna godewa, muna godewa, kuma muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala. Maudu'in da malam ya tattauna a kan shi maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, kuma in dai muna tunawa kusan abin da dai ake ta faɗa ne ke ƙara maimaituwa, ake ƙara maimaitawa. Me yasa ake ƙara maimaita wannan? Saboda ya shiga cikin zuciya. In a tashin farko an maimaita sau ɗaya, an samu wasu percentage za su ji kuma su ya musu tasiri, wasu kuma ba su ji ba, bai musu tasiri ba. Aka ƙara maimaitawa, haka maimaita maimaita, wanda ya sa a samu percentage mai tsoka na wanda za abin da ya musu tasiri. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa abin da malam ya maimaita mana ya yi mana tasiri.
Amin ya Rabb.
Tabbas mun sani hadda Alkur'ani falala ne mai girma, kuma Allah yana zaɓen bawan sani ya bashi. Ba kowa ba ne. In kaga Allah ya sa kana akan wannan tafarkin na haddan ko ka haddace, abin godiya ne. Don ba iyawanka ba ne, ba iyawan iyayenka ba ne. Tabbas hadda Alkur'ani yana da falala. Al-Imam Shatibi yana faɗi a cikin littafin shi Ash-Shatibiyya, yake cewa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna ghana'in wa hiban mutafaddila wa khayru jalisin la yumallu hadithuhu wa yazdadu yazdadu fihi tajammula. Har zuwa ƙarshe can inda yake bayani akan falalan me ya zan sa samara za a samu ranar tashin alkiyama akan wa, akan iyayenmu ma su ba suka sawo mu makaranta na haddan Alkur'ani ko kuma makamancin wurare da ake hadda Alkur'ani da wasu a gida suke yi. Yake cewa hani'an mari'an walidaka alaihima malabis anwarin min at-taji wal hula. Sai yake cewa mene? Fama zannukum bin najli inda jazaihi, fama zannukum bin najli inda jazaihi. Har zuwa dai ƙarshen abiyacin suna nan, muka duba a cikin littafin Shatibiya za mu shuga ya koro falala masu dama na hadda Alkur'ani. To da wannan ne nake rufewa. Allah ya saka ma malam alkhairi ga baki ɗaya.
Amin ya rabbal alamin.
Subhanakallahumma wa bihamdik. Sai dai dama kamar yadda dai malam yake ta jawo hankali akan masu rubuta dawwanawa. Da ba na faɗi musu, su manyan nan na faɗi musu yana ɓangaren test ɗinsu gobe.
Masha Allah.
Don haka abin da suka yi mutum ya je ya Ba wani. Ka riƙe abinka hannu biyu, ka sa shi cikin aljihu, gobe zai maka amfani. Don haka a kiyaye.
Ita murajan.
Na'am. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. ربنا.